Kuɗin mota 2,000 tafiya da dawowa. Allah ya ba da ikon zuwa da dawowa ɗin da biyan kuɗin mota. Gurguje, saboda dare ya tsala, mai bacci ya farka, za a ɗebo ta manya-manya ta ƙare. A wadda zai hau mimbari yanzu, a shugaban da'awa na ƙasa, jagoran sunna, hadimul Qur'an, a Sheikh Fadilat Dr. Abdullahi Balalau. Tare da shi akwai alaramma gangaren na ƙasa, sakataren alarammomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Gwandu. Alaramma, bismillah kafin zuwan malam. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بربك سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، إن الله كان عزيزا حكيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، uwana ‘yan Izala da sauran ahlus sunna na ko'ina da muka haɗu a wannan gari tamu, Jalingo, jagarin baba, inda naka ja ka shiga, in babu naka fa, to duk da namu a ciki. Mun gode Allah. Ina muku gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, muka yi tattaki har zuwa wannan gari namu don ziyara irin ta zumunci da kuma saukan karatu na Alƙur'ani mai girma wanda 'ya'yanmu suka yi, kuma gobe in Allah ya yarda za a raba musu certificate ɗin haddan Alƙur'ani a cikin shekara guda. Yara ɗai-ɗai a wannan makaranta da aka fara jarrabawa na shekara guda a nan Jalingo, mun samu yara 39 duk sun haddace Alƙur'ani. A Lau an samu yara 33 sun haddace Alƙur'ani. A Yola an samu 32 su ma sun haddace Alƙur'ani. An yi haka, mun yi irin wannan program a Kazaure, mun yi a Dutse irin wannan program. A Kazaure an samu sama da yara 150, an sake samun yara sama da 100, kuma hadda mai ƙarfi. Mun ɗauki wannan program da muhimmanci. Jiya an buɗe a Kaduna, kuma in Allah ya yarda muna shirin buɗewa a Abuja. Ko wanda an riga an buɗe yanzu a Gwandu, garin Alarama Nasiru Gwandu.
Akwai wanda an riga an buɗe a Kano nan inda Alarama Ahmad Suleiman yake, ƙarƙashin Professor Abdullahi Saleh Pakistan. Muna so ta ko'ina mu ga mahaddata Alƙur'ani sun yaɗu ko'ina, domin Allah Maɗaukakin Sarki ko zai tausaya mana saboda haddace littafinsa. Da wuya a samu 'yan ta'adda cikin waɗannan mahaddata Alƙur'ani. Da wuya ka samu wani ya yi haddan Ƙur'ani kuma ya koma ya zamanto lalatacce, Allah ya sauke. Kuma sannan su ne za su yi amfani da daman da Allah ya ba su wurin yi wa ƙasa addu'a don a zauna lafiya. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana himma kuma ya ƙara sanyawa cikin wannan al'umma tamu a samu makaranta Alƙur'ani masu yawa. Alƙur'ani mai girma littafi ne da duk wanda ya karanta shi ba sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah wani bukatarsa ba. Karatun Ƙur'ani ibada ne. In ka tsaya kana karanta Ƙur'ani, sai Allah ya tsaya ya dubi menene bukatarka, sai ya biya ma bukatar ma da baka roƙe shi ba. Idan ka tsaya kana salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yawaita salatin Annabi, sai Allah ya tsaya ya ga meye bukatarka, abinda baka roƙi Allah ba ma sai ya biya maka. Bakin ciki sai Allah ya yaye maka. Shi yasa yanzu babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabir Gombe ya sauka, ya yi mana wa'azi, ya ƙarfafa mu, ya ƙara sanya mu zage damtse kan tsayawa akan hanyar Allah, kuma kar mu ɗebe tsammani ga barin rahamar Allah subhanahu wataala. Abin da ya gudana ya gudana, Allah cikin ikonsa ya kaddara abin da ya kaddara, amma kuma ya ce kar mu ɗebe tsammani, rahama a wurinsa take. Duk abin da za a nema a ƙara komawa zuwa ga Allah. Ina fata za mu yi amfani da wannan wa'azi. Ya buga mana misalai da yawa abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, kar mu gajiya mu ce jiya mun roƙa, shekaran jiya mun roƙa, mun yi ta roƙo har yanzu ba mu gani ba. Wanda ya wannan kamar wanda bai san Allah ba. Wanda ya san Allah subhanahu wataala, a duk lokacin da ya roƙe shi ya san Allah ya amsa, ko dai ya biya ma bukatan a nan, ko ya kankare maka zunubinka, ko kuma ya baka aljanna saboda wannan roƙo da kai. Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a Allah ya halaka Fir'auna. Allah ya ce ya karɓi addu'ar, za a halaka Fir'auna. Amma yaushe ijaban halaka Fir'aunan ya sauka? Wasu malamai suka ce sai da aka shekara 40. Kai watakila kayi shekaran jiya, kayi jiya, sannan ka ce to mu dai har yanzu duniyar nan kamar rakiya muka yi. Kenan kana ganin har yanzu Allah bai karɓi addu'a ka ba. Abinda Allah yake so, ka ƙara dogaro gare shi, ka san shine mai yi. Abinda Allah subhanahu wataala yake so shine ka zama cikin shiri a kowane lokaci. Kuma lokacin da Allah ya baka dama, kana da walwala, kana da ƙarfi, kana da lafiya, kana da hali, to yi ƙoƙari ka ƙulla ƙawance da Allah subhanahu wataala. Lokacin da ka shiga cikin ƙaƙanikayi, sai Allah ya kawo maka ɗauki, domin a lokacin da kake da dama ka yi abin da ya kamata. A lokacin da ka shiga damuwa, sai Allah ya kawo maka ɗauki, ya tallafa maka, domin shi ne mai ansa ainihin wato addu'a. Alƙur'ani Allah ya buga mana misalai guda biyu. Na farko, Annabi Yunus alaihi salam. Annabi Yunus ya fita ba da izinin Ubangiji ba. Allah madaukakin sarki bai bashi izinin ya fita ya bar al'ummarsa ba, saboda ya yi musu wa'azi, ya kira su, ba su ansa ba, sai ya fushi. Da ya fushi ya shiga cikin jirgi. A tsakiyar ruwa jirgi ya kama tangal-tangal, aka ce a yi ƙuri'a, akwai mai a cikin wannan jirgin. Ƙuri'a ya faɗa a kan annabin Allah. Saboda haka dole aka ce ya fita don kar al'umma su halaka gaba ɗaya. Sai ya faɗa cikin ruwa. Ya faɗa wa kifi.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Kaji ɗan gari. Saboda haka shi sai ga kifi ya haɗe shi. Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin Annabi Yunus alaihi salam da ya faɗa a cikin kifi a duhun dare, ga kuma teku, ga kifi ya haɗe shi, ya gane ba inda zai koma sai ga wa? Sai ga Allah. Ya koma ga Allah ko bai koma ba, Alaramma?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Da me zai faru?
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Kafin ka kai nan, ai alaramma da ya shiga cikin kifi akwai addu'ar da ya yi.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Me ya ce? Manzo Allah ya ce ba wanda zai shiga wani hali ya karanta wannan addu'a sai Allah ya fi da shi. Da ya gane ya yi laifi, kuma yanzu ba inda zai yi kira, ba mai ansawa banda Allah. Duk inda ya nemi taimako a ko'ina, babu taimakon da zai kai zuwa gare shi. Ɗazu ake buga mana misali, Allah madaukakin sarki duk inda kake in ka roƙe shi zai ansa maka. Ɗan adam baya iya ansa maka sai abin da yake iya yi a lokacin da ya ga yana da halin ya yi maka. Amma Allah duk inda kake in ka kira shi yana nan da iliminsa, ya san inda kake, zai ansa maka. Saboda haka Annabi Yunusa alayhi salam a wannan lokaci sai ya kira Allah, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, ba abin bauta bisa cancanta sai kai, na zalunci kaina tunda na fito ba da izininka ba. Ya Allah, na zalunci kaina, Allah ka gafarta min, sarki ya tabbata gare ka. Ya riƙa wannan tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana cikin yin sai Allah ya mishi me?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka ansa mishi, wa najjaynahu minal ghammi, muka tsayar da shi daga wannan bakin ciki da tashin hankali. Kuma Allah ya ce me zai faru?
وكذلك ننجي المؤمنين.
Kuma haka za mu tsayar da duk wani mai imani in ya kira Allah ya shiga damuwa, Allah madaukakin sarki yana nan daga nan har ran tashin alkiyama.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Saboda haka a lokacin da ya roƙi Allah ya kama tasbihi, sai ga kifin ita ma ta shiga tashin hankali. Daga nan sai kifin ta amayar da shi a bakin ainihin wato akan tudu, ya zamanto ya taka, ya ainihin wato samu tudun na tsira, yanzu ya fita daga cikin cikin kifi saboda tasbihi da yawa Allah subhanahu wataala. Shine Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Da me zai faru?
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce ba don Annabi Yunus yana cikin masu tasbihi ba, ba don ya kasance tare da Ubangiji kafin abin da ya same shi ya same shi, bawan Allah ne, yana bautan Allah, yana abin da ya kamata, daga nan kuma sai Allah ya kawo mishi wannan jarabawa. Inda a ce da can ba tare yake da Ubangiji ba, sai da ya shiga damuwa ya kira Ubangiji, da Allah bai amsa mishi ba. Allah ya ce lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da an bar shi a cikin kifin har zuwa ran tashin alkiyama. Amma da yake ya kasance tare da Allah, to shikenan Allah madaukakin sarki bai bar shi a cikin kifin ba. Amma Fir'auna fa, Allah ya buga mana misali, shi Fir'auna da ya shiga damuwa, da ya kira Allah, Allah ya amsa mishi?
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai Allah ya ce me? Lokacin da Fir'auna ya shiga bala'i da tashin hankali, ya shiga teku, ya ga Annabi Musa da jama'arsa sun ƙetara, shi ma yana shigowa, da ya ga hanya ya ce ai ga hanya fital, yana shiga sai Allah ya haɗa ruwa, ruwa da ya haɗu gaba ɗaya ya kambaci ruwa bakinsa, sai ya gane cewa yau dai halaka ce. Ƙala sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai abin da bani Isra'ila ke bauta. Kai, don ya fito da maganan fili ma sai
وأنا من المسلمين.
Sai Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, yau ina cikin musulmi. Kenan Fir'auna ya musulunta. Sai Allah ya ce a yau zaka musulunta?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce al'ana, yau ne Fir'auna kake cewa kai ka musulunta, ka manta ka ce kai Allah ne? No, it's too late to cry when the head is cut off. Allah ya ce no, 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 wannan musuluncin naka ba mu karɓa ba. Al yawma nunajjika bi badanika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ce za mu tserar da kai da gangan jikinka. Mai cewa shi Allah ne, gashi Allah ya mutu. Allah yana mutuwa? Allah baya mutuwa. Fir'auna ya mutu, gawansa yana nan, Allah ya bari don ya zamanto aya ga 'yan baya. Wata rana mun je museum a Cairo, ba ziyararsa muka je ba, wata harka ce ta kai mu. Aka ce ga museum, mun shiga museum, sai aka ce ga gawan Fir'auna. Na ce ina yake? Aka ce gashi. Na ce Allah tsine maka albarka. Abin da ya kamata kai kenan, kar ka kai mishi ziyara. Amma in dai ka je museum kallon, sai aka ce gashi nan, to ka tsine mishi kuma ka gudu a wurin, kada abin da ya same shi ya same ka. Saboda haka a sai kenan kaga komawa Allah subhanahu wataala, ka roƙe shi, ka kasance tare da shi. In ka shiga cikin wani hali, sai Allah madaukakin sarki ya fidda kai, ya ainihin wato baka mafita, kuma ya ainihin wato kama sauƙi cikin lamarinka. Allah ya cancanci a bauta mishi saboda ya yi mana gata, ya yi mana abubuwa gaba ɗaya. Duniyan nan gaba ɗaya ma ai ya halicce ta ne domin a zo a mishi bauta. Duk wanda kaga yana bayan ƙasa yana yawo, yana sallah ko baya sallah, bawan Allah ne. Allah ya yi mishi ni'imomin da ya cancanci a bauta wa Allah. In kai bautan kuma ba alfarma kai wa Allah ba, Allah ne maka alfarma. Saboda haka ya cancanci a bauta mishi. Shi yasa idan ka dubi ayoyi daban-daban, baka da hujjan da ba za ka bauta wa Allah subhanahu wataala ba. Idan ko baka bauta wa Allah ba, baka bi wannan addini na musulunci ba, to idan ka koma zuwa ran tashin alkiyama, in ka ce ka tuba a yinin kiyama, is too late to cry. Shi ma lokacin babu daman a tuba. A lokacin in ka nemi ka dawo duniya, babu dawowa. Saboda haka in ka yadda ka bar duniya ba tare da kana mai kaɗaita Allah ba, ka shiga tashin hankali. Shi yasa Allah ya jero waɗansu ayoyi da ke nuna cewa ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadi.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Allah.
الله خير عما تشركون.
Ko ci gaba kaɗan alaramma.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Me ya faru?
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
To sake tambayar su.
أإله مع الله.
Yaya lamarin yake?
بل هم قوم يعدلون.
Ku dubi wannan ayoyi, ya kamata ka gane Allah yana nan, ko ka ki ko ka so, ka san Allah yana nan. Amman khalaqa samawati wal ard. Shin wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an. Wane ne yake saukar muku ruwa daga sama? Ga ruwa na sassauka daga ko ina lokacin damuna, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Wa yake wannan?
فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Sannan idan kun je kun yi shuka, ruwan nan ya fitar da abin da kuka shuka, tsirran nan gashi nan a gonakin gaba ɗaya, tsiro mai ban sha'awa, ga nau'in abinci daban-daban, wani mai zaƙi, wani mai bauri, wani mai ɗaci, gashi nan amma da ruwa guda.
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Babu wanda ya isa ya fidda wannan tsiron, ba wanda ya isa ya fidda itacen da Allah madaukakin sarki wato in ya riƙe abin da aka shuka, babu wanda ya isa ya fitar. Waye isa ya fidda tsiro?
أإله مع الله.
A ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah? Allah da ya wannan saman, ya yi ƙasai, ya fi saukar da ruwan sama, ya fidda tsiro bayan ka je ka sa a ƙasa, sannan kuma ka je kana bauta wa wani Allah. Shin kana da hankali? Dubi saman nan ka duba ka gani. Ka taba ganin mala'ika na faci sama ya tsage? Shekara nawa? Ka sake dubawa ka gani. Sannan tsakanin tafiya daga nan zuwa sama tafiyan nawa? Shekara 500. Tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu shekara 500. 500, 500.
Allah.
Sannan Allah ya daidaita akan al'arshinsa, kuma yana kallon duk abin da kuke ciki. Sannan ka koma kana bautan wani, ka sassaka gunki da hannunka. Har ma waɗansu yanzu banda ɗimaucewa da rashin hankali, a ce wai ga mutum yana kiran kansa musulmi amma yana zagin Allah. Ya ce ga wani wai mai ƙuru-ƙuru, wai shi ne ma Allah, wai ma ya fi Allah. Wal iyazu billah. Saboda haka a ilahun ma Allah, Akwai wani abin bauta tare da Allah?
بل هم قوم يعدلون.
Su dai mutane ne waɗanda kawai ba su da hankali, ba su da adalci, ba sa tsayawa su bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ke ga ayoyi daki-daki, ya kamata su gane. Mutane ne masu karkacewa ga barin hanyar Allah. Na'am.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
To me yake kuma?
أإله مع الله.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Amman ja'ala al-ardha qarara, shin waye sanya ainihin wato ƙasa ga ta a shimfiɗe? Ku yi gini, ku yi hanyoyi, ku ringa tafiya, bata karkata ba, bata girgiza ba. Babu ma irin ƙasa kamar ƙasar mu Najeriya. Duk wani irin abubuwa da ka sani, natural disasters, mafi yawa Allah ya tsare mu. Kaji an yi girgizan ƙasa a wani wuri, an yi kaza, an yi kaza, Allah ya sanya wa wannan ƙasa albarka. Amman ja'ala al-ardha qarara, wa ya sanya ƙasar nan ga ta nan tabbatacciya, ga ta nan a miƙe, ga ta nan a kwance, ga ta nan ku yi gini, ku yi tafiya, ba ta motsi.
وجعل خلالها أنهارا.
Kuma a tsakaninta Allah ya sanya muku ga koguna nan, ga teku, ga ainihin wato ruwa, ga koguna.
وجعل لها رواسي.
Sannan Allah ya sanya ga ainihin wato duwatsu waɗanda an kafa su a bayan ƙasa don su hana ƙasan girgiza.
وجعل بين البحرين حاجزا.
Sannan bayan Allah ya fidda koguna manya-manya, sannan ga teku, ga kogi, sannan Allah ya sanya wani shamaki tsakanin ruwa mai daɗi da ruwa mai gishiri. Kai baka iya ganin wannan shamaki. Ga shamaki nan ya rabe tsakanin waɗannan ruwa. Je ka ga inda koguna guda biyu suka haɗu, ɗaya baya iya shiga ɗaya. Marajal bahrain yaltaqiyan.
مرج البحرين يلتقيان.
Bainahuma.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Sai Allah ya ce menene?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Idan ka je a Najeriya a nan, in ka shiga, in ka je Lokoja, za ka ga inda kogin Benue ya haɗu da kogin Niger. Ruwan guda biyu inda suka haɗu akwai ban mamaki. Wata rana in ka je, ka je ka ga ikon Allah. Wannan yana ƙara maka ilimi, ka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nan. Ba ma nan ba, je ka Numan nan kusa da mu. Ga ruwan Benue, ga ruwan Gongola, River Gongola da River Benue sun haɗu a ina? A Numan. Wannan ruwan gashi nan da haske, wannan gashi da duhu, kuma suna tafiya tare, amma tsakaninsu ɗaya baya iya shiga ɗaya. Waye ya hana wannan ruwan bai shiga wannan ba? Allah. Ga inda ruwa mai daɗi na kogi, na koguna ya haɗu da na teku, wannan na teku mai gishiri, wannan kuma ruwa ne mai daɗi, amma Allah ya sanya bariya, ya sanya wata a ganin ido, gashi nan wannan baya iya shiga wannan. Kai da zaka ɗibi ruwan daga wannan ka zuba wannan, sai ruwan ya komo cikin wannan, a daga shi. Wake wannan? Ya kamata gane Allah ya
أإله مع الله.
Akwai wani abin bauta tare da Allah?
بل أكثرهم لا يعلمون.
Yawa yawan su ba sa sani, ba sa ganewa. Sun ga ayoyin amma sun ƙi saboda girman kai.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Wa yakshifu. A ilahun
أإله مع الله.
Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Wa yake ansa wa mutumin da ya shiga matsi in ya kira Allah? Ka shiga matsi, ka shiga cikin wani hali, sai ka kira Allah. Allah ya yi alkawari in ka shiga damuwa, ka shiga wani hali, ka roƙe shi, Allah zai ansa maka. Ibn Kathir ya hikayanto wani bawan Allah da ya tashi a ƙasan Sham, ya hau moto ko alfadari, irin doki da ake jan shi a irin wancan lokaci shine abin hawa, sai ya faɗa hannun ɓarayi. Bai san hannun ɓarawo ya faɗa ba. Ya shiga moton ɓarayi. Hanyar da ake tafiya, shi da ya shiga cikin moton sai ya gano cewa an bi ɓarauniyar hanya. Ya ce ba wannan hanya ake bi ba, suka ce wannan shortcut ne. A sai zai je cikin tashin hankali. Ana tafiya sai ya ga an samu wani wuri Ga wani rami can, ga wani da wuƙa yana yayyanka mutane yana kashewa.
Na'am.
Shi ko da kayansa aka ce sauko, sai ya ce wa mai wannan motan ko mai wannan ainihin wato abin hawan, na yafe maka kayan na ya ce ai dama kayan ba ma kayan ba, kai kanka namu ne. Don haka da kayanka da kai duk namu ne, sauko kawai. Ya rasa yadda zai yi, sai ya sauko, ya leƙa ya ga can yanka mutane ake yi ana kashewa. Aka ce to kai za a zo kanka. Ya ce to ina roƙo don girman Allah ku ba ni dama in yi nafila raka'a biyu, in roƙi Allah ya zama to shi na abin da nake iya yi na ƙarshe, domin na san zo ƙarshe. Sai an yadda ya tashi ya yi ba kaga ba maganin alwala, dama yana da alwalarsa ko ba alwala, dama in samu aka shiga wani hali ko yaushe a yi. Allah madaukakin sarki ya faɗa ko ana wurin yaƙi ana gwagwarmaya ana tafiya ana sallah. Saboda haka wannan bawan Allah kamar mu gan shi cikin tashin hankali, an ba shi dama ya yi nafila raka'a biyu. Irin abin da ya faru a ƙasar nan, ni da sakatare janar muna tare, wani bawan Allah ke ba mu labari a cikin jihohin Najeriya da 'yan ta'adda ke ta'addanci, suka kama wani malami alaramma ba da jimawa ba. Suka ce mun ji kana suka mu, kana zagi masu 'yan kidnappers. Suka kamo shi, alaramma ne, makarancin Qur'ani, saboda yana wa'azi yana tona musu asiri, suka ce yau kwananka ya kare. Yace to ku bannan yana fila raka'a biyu. Bayan ya roƙe su sun ki. A fa Najeriya mu tarewa, wannan bawan Allah ya tashi zai yi nafilan, dan ta'addan sai ya ce ko in baka waya ne ka buga wa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wal iyazu billah. Da gatse da yake wannan bawan Allah kwanansa ya kare, yana cikin nafilan suka harbe shi. Inna lillahi wa inna. Allah ka tona musu asiri.
Amin.
Allah ka yi mana maganin su. Amma wannan bawan Allah da kissan da Ibn Kathir ya ruwaito, sai gashi nan an bashi dama ya nafila raka'a biyu, a sai mahaddacin Qur'ani ne. Yana tashi yake wallahi sai ya rasa duk alqur'ani da ya haddace a lokacin, ya rasa kowane aya. Ya tsaya ya kalli, ya rasa alƙibla yake kallo ko ina, babu abin da ya zo bakinsa sai wannan aya: amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Wannan aya ya ringa maimaitawa, yana karanta wannan aya sai ga wani bawan Allah akan doki yana zuwa da kibiya. Kawai sai ga an cako mashi, sai ga mashin nan ya zo setin wannan wanda yake dan ta'adda da yake jiran ya gama ya kama shi ya yanka, sai ga kawai mashi ya zo ya jefe shi kuma ya faɗi ya mutu.
Allah.
Sai ya ce assalamu alaikum, sallah ta kare, abokin gaba ya tafi. Yana juyowa sai ga wannan bawan Allah ce ya kai bawan Allah, daga ina kake? Sai ce ni ne bawan wanda in aka shiga cikin wani hali aka roƙe shi sai ya amsa.
Allah.
Bawan wa kenan?
Allah.
Bawan Allah. Allah ya turo har ya karɓi addu'a. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'an wannan bawan Allah. Allah ya ma mishi maganin abokanan gaba. Duk lokacin da ka shiga cikin wani hali, zuciya kai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka roƙe shi. Kai hatta kafirai waɗanda suke kaɗaita Allah in sun shiga cikin wani hali, fa iza rakibu fi fulki da'u Allah.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Yaya?
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Allah ya ce idan sun shiga cikin jirgi, kafiran wancan zamani, da'u Allah mukhlisina lahu din, suna kyare iyayen gijinsu, allolinsu, gumakansu. Yanzu kan suna gane cewa Allah kaɗai ya kamata a kaɗaita shi. Da'u Allah mukhlisina lahu din. Zaka ga suna kiran Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ka tsira da mu, Allah ka taimake mu. A irin wannan lokaci sai ga Allah ya karɓa, domin sun san sun koma sun samu total submission and surrender to the will of Allah. Sun miƙa lamarinsu zuwa ga Allah, a lokacin sai Allah ya ansa musu. Amma da zaran sun taka tudu kuma sai su koma tsiyarsu, su koma shirkarsu. Suna da bambanci da mutanen yau Za ka ga mutum musulmi ne ya shiga cikin masifa a jirgin sama. Akwai lokacin da muka shiga jirgin sama tare da wani kusa da ni, muka shiga turbulence, gargada na sama, a yi sama a yi ƙasa, a yi sama a ƙasa, kowa na subhanallah walhamdulillah, shi yana shehu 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 shehu. Na ce kai, ya ce Allah sai ya koma shehu, saboda ya saba. In baka mai da hankali ba, abinda ka saba da shi sai ka mutu akai. Ba ga wata mata ba, na sha baku labarinta, saboda jin waƙan Indiya irin wancan lokaci, ta yi rashin lafiya, ta zo mutuwa, ana ce mata la ilaha illallah, sai ta sheka tana ho ho ti ho ho ti ho, haka ta mutu, haka ta mutu. To wannan bawan Allah a jirgin sama da an ce subhanallah, ce mana a tsarkake Allah, sai ce subhanallah, Shehu Ahmadu, ya saba. Ba ku gani in wani masifa ya faɗo wani kaji ya kira Shehu Tijjani ko Shehu wane ne ko wani, alhalin Allah madaukakin sarki cewa ya mana bayin Allah na ƙwarai in masifa ya same su ina suke komawa da rama?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Idza asabat Yaya?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Sannan?
وأولئك هم المهتدون.
Saboda haka bayin Allah na ƙwarai in masifa ya same su ga Allah suke komawa, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga ɗazu sakatare ya ba mu labari ga alhaji nan Ya mai da ku wannan ya wuce, shugabancin wannan ya wuce, wannan ya zo, Allah ke shugabantar da ku a bayan kasa. Ya muku komai, ya muku gata, ta ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
أإله مع الله.
Shin akwai wani abin bauta na hakika na gaskiya tare da Allah?
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne suke wa'azantuwa su gane. Ya ku bayin Allah yan Taraba, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tsarkake Allah madaukakin sarki. Allah yana nan, shine ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni cewa kada ɗaya bai tsammani gaba da rahamarsa. In an roƙe shi, an koma, an tsaya gare shi, an dogara gare shi, lokaci kawai ke jira. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke yaba wa bayin Allah masu yawan komawa zuwa gare shi, masu tuba zuwa gare shi, masu tsayawa su koma da lamarinsu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Abin da ya kamata mu koma mu ta yi la haula wala quwwata illa billah, mu ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayin Allah na ƙwarai in masifa ya same su suna komawa su yi ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce duk wanda ya kama riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, akwai abin da Allah yake mishi. Fanqalabu bi ni'matin min Allah.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Yaya? Sai me?
والله ذو فضل عظيم.
Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci, Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙin lamura, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya da saboda gobe muna da taro da safe, ya kamata mu takaita don mu samu daman halartar taron. Allah da gobe muna gayyatar ku wurin wannan wato yaye ɗalibai da za mu yi insha Allah, kuma daga nan mu wuce zuwa Lau. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, kowa da buƙatar suna alkhairi Allah ya biya mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Mai turmi za ka ba mu.